Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya, wanda da tausayinsa da rahamarsa ne da rangwamensa yake yaye tsanani, mai rahama, mai tausayi, wanda da tausayinsa ne da rangwamensa ne ni'imomi suke saduwa da junansu da kuma fa'idoji iri daban-daban. Da kyakkyawan zato ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, zace-zace suke tafiya zuwa ga mafi kyawun makoma. Da dogaro da Allah ne tabaraka wa ta'ala ake tunkuɗa makircin duk masu makirci. Da tsayuwa da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurci mutane da hane-hanen da ya hane su, ta nan ne zuciyoyi suke iya daidaituwa da bisa samun matsayi mai girma a wajen Ubangiji. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda godiya a gare shi wajibi ce ga musulmai saboda ni'imomin da ya musu iri daban-daban. Muna gode ma shi Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa takurar da Iblis, wadda aka jefe daga rahamar Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Muna kuma shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya, wanda kowane abu yana bayyana ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, mai kyakkyawan asali, wanda ya rusa al'adu da tsare-tsaren da ba su dace da Allah ba tabaraka wa ta'ala, wanda wata ya tsage a hannun shi saboda mu'jizar shi. Sa'an nan kuma dukkan sandararrun abubuwa suka yi masa gaisuwa. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo sallallahu alaihi wa sallama, tare da alayensa da sahabbansa waɗanda suke tsarkakakku, tare da sallamawa da miƙawa zuwa gare shi, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shine mafi girma, babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Godiya ta tabbata gare shi. Bayan haka, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ku tsare dokokinsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu shakka kwaɗayi da son duniya sun yi rinjaye akan zukatanmu, wanda kuma wannan shine sababin halakar da wasu zukata. Zunubai sun sha kawunanmu, suna aikatuwa a ko'ina in, a kan titi, a gidaje, a ofisoshi, a gonakai. Zunubai sun yi yawa, don haka ya zamanto zukatanmu sun yi baƙi ƙirin kuma suka ƙeƙashe, ba sa karɓan dukkan wa'azi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke yi wa mutane. Don haka ku haskaka baƙin da ya shiga cikin zukatanku na zunubai ta hanyar tuba da komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Tuba ita ce fitila wacce take mai haskaka ma ɗan adam, mai wanke datti da kuma daudar da take cikin zuciyar ɗan adam na rashin karɓan saƙon Ubangiji ko na ƙeƙashewar zuciya ta hanyar aikata munanan ayyuka. Ku buɗe ƙofofi na tausayi a cikin zukatanku, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya umurce ku da su. Ku buɗe ƙofofin tausayawa da neman rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta hanyar yin istighfari, domin Allah shine mai buɗi akan komai, kuma Allah shine mai rufe komai. Yana cewa babu mai buɗewa idan ya rufe, sannan kuma idan ya buɗe babu wanda ya isa ya rufe. Ku kyautata ɓarnar da kuka aikata ta hanya kyawawan ayyuka da canza wato kyawawa da munana. Allah sai ya kyautata halayyar ku, ya ku bayin Allah. Ku ji tausayin masu raunin ku, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ta wannan ne zai ɗaga darajar ku idan kuka ji tausayin raunana daga cikin ku. Ku wadatar da faƙiranku, sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yalwata a cikin arzikinku. Ku yi riƙo da hannun wawaye waɗanda suke aikata ɓarna da zunubai da kashe-kashen rayuka da munanan al'amura, ku riƙe hannayensu ku hana su. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yi albarka a cikin rayuwarku. Wanda duk ya ji tausayin wani, to shi ma Allah zai yi masa rahama. Wanda ya zalunci wani, Allah Tabaraka wa ta'ala zai karya shi ba tare da ɓata lokaci ba. Wanda duk ya yi jinkiri bai aikata aikin alheri ba a wannan rayuwa, to babu shakka zai yi nadama a ranar tashin alkiyama, a lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba. Wanda duk ya yi kasuwanci cikin wannan rayuwa, ya yi ayyuka nagartattu, ya aikata aiki nagartattu, ya yi kasuwanci a ciki, to babu shakka zai ci riba kuma zai kwashi ganima. Wanda duk ya ji tsoron Allah a ɓoye, sannan ya ji tsoron Allah a bayyane, Allah zai tsare shi daga dukkan wata fitina, kuma Allah zai tseratar da shi daga dukkan abin da baya so. Ku nisanci zalunci, ya ku bayin Allah, a junanku.
Sawa'un zalunci na matanku ne ko na 'ya'yanku, zalunci na ma'aikatanku ko kuma na wasu mutane. Ku nisanci yin zalunci, domin Allah ya haramta zalunci ma kansa, sannan ya sanya zalunci abin haramtawa a tsakanin mutane. Ku nisanci yin shishigi akan wato mutuncin mutane, da keta al'amarin mutane, da shigar da abubuwan da ba su kenan ba, da ta'addanci akan jinin mutane. Ku nisanci wato riƙon gaba a cikin zuciyarku, ku nisanci kuma hasada. Babu shakka ku sani ita hasada ba ta kaiwa ɗan adam ga ko'ina. Babu abin da yake samu a cikin rayuwa, wato a cikin hasadarsa, sai baƙin ciki da ƙasƙanci da kuma damuwa. Babu wani wanda ya isa ya juyar da ni'imar da Allah ya yi ma bayinsa, babu kuma wanda ya isa ya hana kyautar Allah wacce ya raba akan muradinsa shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ku sakankance cewa fa kowace ƙwarya abin da take cikinta ne in an buɗe za a samu. Duk wani wanda ya tona ma ɗan uwansa ramin mugunta, ko dan siyasa, ko dan kasuwanci, ko dan malanta, ko kuma dan wani al'amari, mutum ya tona ma ɗan uwansa ramin mugunta, to babu shakka zai faɗa a cikin wannan rami ɗin. Duk wanda ya kasance Ubangiji ya taimake shi, to wannan shi ne ya samu taimako wanda ba yankewa. Wanda duk Allah ya riskar da masa da rahamarsa, to wannan shi ne abin yabo kuma shi ne abin jinjina. Babu shakka kowane mai kyautatawa da kuma kowane mai munana aiki, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai sakanka masa da irin abin da ya aikata a ranar da ake haɗa mutane a ranar tashin alkiyama. Allah shi ne mafi girma, Allah shi ne mafi girma, kuma shi ne abin bautawa da gaskiya guda ɗaya, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, wannan wunin naku wuni ne na hajji mai girma, wuni ne na yanka dabbobi, wuni ne na soke raƙuma da yanka shanu da sauransu. Mafi rinjayen yawan ayyukan aikin hajji a wannan ranar ake isar da su, ake kuma ƙarisar da su. A yau babu wani abu da ɗan adam zai aikata wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi soyuwa a kansa kamar yanka wannan ita dabba, ko kuma a ce zubar da wannan jini tare da yanka dabbarsa. Ita yanka wannan dabba ibada ce da ɗan adam yake kusantar Allah da ita, domin bautata masa shi Allah Tabaraka wa ta'ala zai kusanta zuwa ga Ubangijinsa. Musu lalle sallata, wato da kuma wato abin nan yankana da rayuwata da kuma mutuwata dukkan su ga Allah ne Ubangijin talikai. Ya faɗa a wata ayar yana cewa, mu ne muka yi maka kyauta mai yawa, don haka kai mana sallah kuma ka yanke dabbar ka tare da mu, wato ka yanke dabba domin mu, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, Allah ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da ya kasance yankansa ibada ce, sannan ibadarsa, wato sallolinsa ibada ne, yankansa ibada ce ga shi Allah guda ɗaya, kuma ya yi sallar idi sannan ya yanke wannan dabba ɗin. Ga kunan ya ku bayin Allah, kowa ya fito zuwa ga wannan guri, wannan fili domin bayar da sallar idi, saboda ya kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin kwaɗayin rahamar Ubangiji cikin wannan aiki, wanda Allah shine Ubangijinku mabuwayi. Saboda haka ana muku albishir da samun rahamar Ubangiji a wannan matsaya, domin Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta muku, zai yafe muku dukkan zunubanku. Za ku koma cikin gidajenku a matsayin Allah ya yafe muku zunubanku. Mala'iku suna muku albishir, ku halarto da faɗin Ubangijinku cikin zuciyarku, kowa ya ji a ransa cewa lalle rahamar Ubangiji tana kusa ga waɗanda suke masu kyautatawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kyautatawa a cikin kowane abu wajibi ne. Yana daga hakan faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa, idan kun zo yanka, ku kyautata yankan dabbar, kowane ɗayanku ya wasa wuƙar shi domin ya hutar da abin yankan shi. Ihsani wajibi ne a kowane abu, hatta a cikin yanka. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Ya ku bayin Allah, ku yi kwaɗayi da rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ku yi kwaɗayi da tausayi akan dabbobin da za ku yanka. Suna jin zafi lokacin yanka, suna jin dukkan abin da ake ji na raɗaɗi da zogi. Ku tausaya musu, jini ne da su, ɓargo suke da shi, ruwa ne a jikinsu, irin yadda in ka ji rauni kake jin zafi, haka kuma suke jin zafi. In banda ibadar Ubangiji da ya fore ma, ai da wato ba za ka aikata irin wannan aiki din ba. Amma Allah ya hore kuma ya yarda ka yi rangwame akan dabbar da za ka yanka.
Ku ambaci Allah a lokacin da za ku yanka, ku ce bismillahi, Allah shine mai girma. Sa'an nan abin da ya fi cancanta, kowane musulmi ya yanka layyarsa da hannunsa idan zai yiwu. Idan ba zai yiwu ba, to ya wakilta wanda yake zai yanka masa, musulmi masallaci, wadda ka yi niyyar wannan zuwa kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Mafifici shine kowane mutum ya ci daga layyarsa, ya kuma yi sadaka, sannan ya yi kyauta kamar yadda nassin Alkur'ani ya faɗi. Ku ci daga gare ta, kuma ku ciyar da waɗanda suke matalauta, fakirai, waɗanda ba su da shi. Lokacin yanka ta, ana yanka ta ne bayan liman ya yanka tasa a gurin da aka yi sallah. Sannan lokacin ta yana jawuwa har zuwa lokacin da rana za ta faɗi na kwana 3 bayan sallar idi. Baya halatta a sayar da wani abu, baya halatta a canza wani abu da wannan ita wato dabbar layya, kuma ba a ba da wani abu na biyan lada ga mahaucin da zai yi fiɗa. Allah shine mai girma da ya shar'anta wannan ibada. Ya ku bayin Allah musulmai, ranakun idi ranaku ne na ci da kuma sha, ranaku ne na ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka ku yi kabbarori bayan sallolin da aka farlanta muku daga azahar ɗin yau har zuwa safiyar asubar wato kwana 4 da za su zo. Ku yawaita daga yau manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya fitar da ku daga duhun kafirci zuwa ga haske na musulunci. Ya ku bayin Allah, babu wata al'umma da za ta bar hana mummunan aiki kamar yadda yake faruwa a yanzu. Munanan ayyuka suna ta bayyanuwa, al'amura munana suna bayyanuwa, masu musun su ‘yan kaɗan ne, masu hana munanan ayyuka ‘yan kaɗan ne cikin ma al'ummar musulmai. Mafi yawansu ba ruwansu da hana mummunan aiki. Wannan ko koda a cikin gidajensu ne, suna kallo ana barna, suna kallo ana yin munanan ayyuka, a kasuwanni ana yi, a cikin shaguna ana yi, a kan tituna ana yi, a layuka ana yi, a dukkan sauran gurare za ka samu ana aikata munanan ayyuka. Amma mutane suna goyon bayan a aikata munanan ayyuka, ba sa hana mummunan aiki. Wanda a wani lokaci ana cewa ma sai dai a ce malamai, wani a anguwarsu za a yi barna, amma sai ya rubuta ya kai ma wani malami, malamin da inda yake karatun ba a nan ake barnar ba. Ya kamata ka yi magana. Idan mutane suka bar hana mummunan aiki, ba za ma su bar wannan mummunan wato aikin ba, face sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sallada musu mummunar azaba ko nau'o'in azaba iri daban-daban, da kuma ƙasƙanci da wulaƙanci. Al'umma yau ta kalli yadda take da irin halin da ake ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa idan an bar umarni da abu mai kyau kuma aka ƙi hana munanan ayyuka, to babu shakka Allah zai saukar da musifa, kuma ba zai ɗaukake ta ba har sai mutane sun koma daga addininsu, wato sun koma irin abin da addini ya shar'anta musu. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato mun wayi gari abubuwa munana sun kewaye mu. Kaɗan ne za ka ga waɗanda suke musun wannan al'amari, kuma kaɗan ne waɗanda suke neman lada a wajen Ubangiji ta hanyar hana munanan ayyuka. Muka wayi gari mata suna tafiya tsirara, kuma suna cuɗanyuwa da mazaje, suna aikata ayyuka iri daban-daban, sawa'un a kasuwanni, sawa'un a ofisoshi, sawa'un a wurare daban-daban. Mata suna aikata munanan abubuwa, zinace-zinace sun yawa, al'amura munana sun kewaye al'umma, kuma al'umma ɗin ta ƙi ta farga ta yi magana. Bankuna sun wayi gari da cin riba, da ɗora wa mutane basussukan da suke talautar da al'umma. Sannan kuma mutane suna ta karɓa, suna ruruwa, suna karɓa akan abin da ya zamanto riba ce, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa'adudduka wato na azaba iri daban-daban akan masu ta'ammuli da irin wannan. A bayyane ma bankuna suke bayyanar da basussukansu da cewa sai sun yi ƙari na riba, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce, wato manzo Allah yana cewa Allah ya ce an tsine ma wanda ya ci riba, da wanda ya ba da riba, da wanda ya rubuta ribar, da wanda ya shaida a kanta. Dukkan waɗannan la'anannu ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan al'amari ya bayyana a ko'ina daga dukkan gurare, sawa'un ana bayar da shi kuma ana karɓa ba tare da kunya, ba tare da jin tsoron Allah ba. Wannan ko har matan aure za ga suna layi, suna karɓan abin da zai zamanto bala'i da musifu iri daban-daban.
Wasu sun ciyo aurensu ya mutu akan wannan. Wasu al'amura sun bayyana munana, abubuwa munana sai suka zamanto ma cikin, kamar za mu iya cewa kowane gida kusan babu gidan da bala'in irin waɗannan al'amura ba su shiga masa ba ciki. Saboda haka tashoshi na yaɗa batsa sun yi yawa, tashoshi waɗanda ba su yin abin kirki sun yi yawa, tashoshi na sai da kayan kiɗe-kiɗe da fina-finai na fitsara da al'amura sun zamanto ga sunan sun bayyana a fili. Dukkan waɗannan al'amura ne waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta su, kuma abubuwa ne waɗanda suke ba da babbar gudumawa wajen yaɗuwar zina, wajen yaɗuwar liwaɗi, wajen yaɗuwar dukkan munanan ayyuka a tsakanin matasa. Yau wayoyi sun zama musifa ga wasu, wasu ba abin da suke lodawa cikin wayoyinsu sai bala'i irin na tsiraici, na 'yan liwaɗi, na maɗigo da munanan al'amura. Waɗannan al'amura sun zamanto abin da suka zamanto. Don haka wannan ya zamanto cewa ko mun roƙi Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala bai amsa addu'ar irin waɗannan mutane da suke ta'ammuli da irin waɗannan al'amura. Tarbiyya ta lalace, yau maɗigo da luɗu sun shiga har makaranti. Iyaye, ku faɗaka cewa makarantun firamare, abin baƙin ciki, abin takaici, yara ƙanana da suke ƙasa da shekara 10 suna maɗigo, suna liwaɗi a makaranti. Tabbas ne wannan, ba wai zato ba ne, an kama, an gani, an ga irin waɗannan abubuwa a makarantun firamare. Malamai, ku ji tsoron Allah waɗanda kuke koyarwa, domin wasunsu ma da su ake yi, wasunsu kuma su suke koya ma yara irin waɗannan al'amura. Iyaye lalle maza da mata a faɗaka, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mu ne mafificiyar al'umma, amma da wani sharaɗi. Sharaɗin shine sai mun yi umarni da abu mai kyau, sai kuma mun hana munanan ayyuka. Kowane uba ya sani ɗa amana ce a wuyansa, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tambaye shi. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku umurci ‘ya'yanku da abu mai, wato ku yi umarni da abu mai kyau, ku hana munanan ayyuka, tun kafin ku zo za ku yi addu'a, Allah ba zai amsa muku ba. Da yawa jama'a mun yi ta roƙon Allah ya yi takaici da baƙin ciki akan al'ummar musulmai, Allah ya taimaki al'ummar musulmai akan maƙiyanta, Allah ya kyautata zurriyarta, Allah ya shayar da ita ruwan sama mai daɗi, amma addu'a ta zamanto a shamakance saboda munanan ayyukanmu. Ya jama'a, an yi roƙo, an yi roƙo, amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙi ya ɗaga addu'ar mutane zuwa sama saboda dalilin yaɗuwa da bayyanuwar munanan ayyuka a cikin wannan al'umma. Babu shakka manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya yi albishir ga waɗanda suke umarni da abu mai kyau, waɗanda suke hana munanan ayyuka, da cewa a cikin wannan al'ummar za a samu mutanen da za a ba su lada gwaggwaɓa saboda umarni da abu mai kyau da kuma hana munanan ayyuka da suke yi. Kusan za a ba su wata daraja daga cikin ɓangaren darajar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan saboda inkari da musu da hana munanan ayyuka. Shin muna hana munanan ayyukan a cikin kasuwanninmu? Shin muna hana munanan ayyuka a gidajenmu? Shin muna hana munanan ayyuka a gonakanmu? Shin muna hana munanan ayyuka a ofisoshi? Ko kuma dai haɗuwa ma muke cikin munanan ayyuka? Shin muna hana munanan ayyuka a dukkan inda muka wuce? Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauke wannan bala'i, domin Allah ya ɗauke wannan musifa da muke ciki. Ya ku bayin Allah, babu wata hanya, babu wata mafita idan ba komawa ga tsarin addini wadda aka yi ba. Shi yasa za ka ga security ya ƙi samuwa, tsaro ya ƙi samuwa, dukkan al'amura sun tsaya. Duk wanda ake jin zai yi, idan ba mun gyara kanmu ba, Allah ba zai ji tausayinmu ba. Yanzu kan hanya ɗaya ta rage, ita ce tuba da komawa zuwa ga Allah. Idan soja ne an gwada kuma ba a fita ba, idan wani ne daban mofo an gwada ba a fita ba, duk wani abu da ka sani an gwada, har yanzu tsarin ya ƙi ci. Babu tsarin da ya rage yanzu sai tsarin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan shi kadai ne kawai yanzu zai fitar da al'umma daga cikin halin da ake ciki. Ko sojojin Najeriya suka ƙi su koma ga Allah, fasadi ya bayyana a tsakaninsu, zina ta bayyana da luwaɗi da sauran munanan ayyuka, babu inda za su je, Allah ba zai taimake su ba idan ba za su gyara kansu ba. Hakanan hukumomin ƙasar nan, duk waɗanda suke da hukunci a hannunsu, in ba gyarawa suka yi ba, da barbaru na zalunci da toshe gaskiya da hana yin gaskiya da zaluntar al'umma, wallahi tallahi Allah ba zai taimaki wannan al'umma ɗin ba sai in ta koma ga Allah. Kamar yadda wani mai nasiha yake cewa, ba za ku gushe ba cikin kaskanci da wulakanci da taka ku da za a yi har sai kun dawo kun bi littafin Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Allah ta wannan hanyar ne kaɗai yake iya ɗauke fushinsa, yake kuma iya kawo muku da salama da amincin da ake ciki. Ya ku bayin Allah, ya zama wajibi a kanmu kada farin cikin idi ya ɗauke mu da barin wajiban da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora mana. Ya ku iyaye, muna da kira na musamman akan wannan gaba. Akwai matasa da suke shirye-shiryen fasadi da zinace-zinace da ɗiban 'yan mata a fita da su bayan gari. Iyaye, ku sani cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tambaye ku waɗannan 'ya'yan. Don haka kowa ya san cewa akwai 'yan mata da suke ƙarya su ce za su fita su je gidan wance, za su je gidan wane ne, wannan gurin ake tarawa. Akwai gurare daban-daban yanzu haka akwai tanade-tanaden da yara ƙanana suka yi, 'yan shekara 18 zuwa 20 da 'yan mata zuwa 15. Iyaye, ku tabbata Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tambaye ku. Suna nan da wannan shirin, za su kecere ni, ana shaye-shaye a gurin, ana zinace-zinace a gurin, wata matsalar ma idan ta taso har kwana ake a wannan gurin. Saboda haka kowane mai ɗa, kowace mai ya, kowace uwa ta tabbata lalle babu shakka ta riƙe 'ya'yanta, kuma sai ta sani kai in zai yi ma a ɗauke su idan za a je anguwa a tafi da su, a haɗa su da wani wanda zai je su yi gaisuwar da duk za su je su dawo, saboda barazanar ta wuce yadda duk kuke tsammani a yanzu. Mabarnata sun buɗe fiƙoƙinsu, azzalumai da shashashu da masu shaye-shaye da masu son sai sun ɓata 'ya'yanku, barna tana bayyanuwa iri daban. Zai tambaye ta, kuma idan ba a gyara ba, kaskanci yanzu Allah ya fara yinsa. Wannan shine tabbas. Don haka farin cikin idi kada ya ɗauke mu mu bar wajiban da suka zamanto wato babu shi. Wajiban da ya zamanto cewa Allah ya wajabta mana mu manta da shi, wajibi ne akan kowane musulmi sai ya rawa, ya rawa a ɗaki, a falo, ya rawa da matarsa, ya sake wannan saƙon a duniya. Wannan wace irin al'umma ce? Wace irin al'umma ne ba kunya? Kai ba ka da sirikai ne? Kai ba ka da iyaye ne? Ko ke ba ki da iyaye ne? Ba ku da sirikai ne da za ka zo da matarka ta yi rawa ta girgiza kwankwaso a gabanka, in ma a cikin ɗaki kuka, wannan naku ne. Amma ka ɗauko shi a bidiyo ko ta ɗauko shi a bidiyo ta sake a duk duniya, ya wuce anguwarsu, ya wuce garinsu, ya wuce jiharsu, ya wuce ƙasarsu, ya shiga wata ƙasar duniya, wai duk kai tsirara kake nuna cewa yanzu matarka ne take girgiza, kuma da sunan kai musulmi ne, wai da sunan farin cikin sallah. Wannan wani irin abu ne ake a cikin wannan al'umma ɗin? Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wallahi tallahi, Allah ya ce kowane ɗan adam na rataya masa wani kaset wanda zai ɗauko shi gobe kiyama. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Allah zai fito da kai a irin tsiraicin da kai, Allah zai fito da kai a irin luwaɗi da kake, Allah zai fito da kai a irin maɗigo da kike yi, Allah zai fito da kai a irin zinace-zinacen da kake yi da duk munafurcin da kake aikatawa. Allah zai fito da kai idan baka gaggauta tuba ba. Don haka baya halatta a je a yi ta cuɗanya da mata, ana kiɗa, ana rawa, yara matasa suna ɓarna, ko kuma a rinka cin abinci tare da su, ana fitowa ana bayyana wato tsiraici. Ba laifi ba ne ka zauna ka ci abinci da matarka, wannan ma abin da ya kamata ne. Ya ku masu wadata, ku daina almubazzaranci da dukiya a inda bai kamata ba. Muna da raunana, muna da mabukata, muna da waɗanda sun rasa abinci a wannan lokaci. Ka daina tara makaɗa kana karin kuɗi don bikin sallah, ko don kayi aure, ko don wani abu daban da ya same ka na farin ciki, a rinka zubar da kuɗi ana takawa. Ina fakirai, ina manyunwata, ina marasa lafiya asibiti, ina waɗanda suka rasa kuɗin sayan magani, ina waɗanda abinci ba su da shi. A yanzu an kai matsayin da wasu mata a bayan gari in ka fita za a gansu suna tsinkar ganyen yaɗiya domin su zo su dafa su ci. Mun ga waɗanda suka zo tattas abin nan ganyen alayyaho da na yakuwa aka cire za a zuba ma awaki, ta ce dan Allah a bata da kuma tsakin da ya rage shine za su samu su ci abinci. Ina kuɗinka suke da za ka je kana rawa, kana kari, kana zubar da kuɗi akan abin da bai kamata ba? Ya ku masu kuɗi, wannan dukiyar wallahi tallahi amana ce a hannunku, kuma wallahi sai Allah ya tambaye ku ita. Allah ya sanya wasu abincinsu a hannunku, saboda haka ku taimaka musu. Wallahi idan kuka yi albazaranci sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake ku, ya tambaye ku. Ya ke gwamnati, ki buɗe rumbu. Yanzu ne ya kamata a taimaka ma al'umma da wahalar da suke ciki, a fitar da abincin da ake da shi a cikin rumbuna wanda aka ajiye, a ba ma talakawa a yanzu.
Ko sayar da shi ya kamata a karya shi, a sayar ma talakawa da sauƙi idan ba za a iya ba su kyauta ba. Amma ya kamata gwamnati ta ji tausayin al'umma, ta rangwanta ba wannan al'umma. Mutane suna cikin wahala ya jama'a, yunwa ta ishi mutane, babu kuɗi, babu su a hannun al'umma, kuma tsadar ta yi yawa. Kuma duk wallahi billahi malamai suka ce sanadiyar ƙin komawar mu ga Allah ne. Don haka dole a koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A lokacin da kuke watsi da kuɗi, kuna kari wa maroƙa don kun yi aure ko kuma don kun yi samu haihuwa ko don wani abu mai kama da haka, kana watsar da kuɗi, a lokacin ne za ka samu ‘yan uwanmu sun shagaltu da yunwa ta zaunar da su, ba su da abin da za su ci. Ya ku bayin Allah, ba ku zaton Allah zai tambaye ku akan waɗannan kuɗaɗe da kuke da su? Allah sai ya tambaye ku ta ina kuka samu kuɗin kuma ta ina kuka ciyar. Wace amsa za ka ba mu Allah a lokacin da kai karin kuɗi a mashayi, a lokacin da kike karin kuɗi a kan makaɗi, a lokacin da kake baza kuɗi a shagiya, a lokacin da kake ba da kuɗi a sai kayan maye? Wane amsa za ka ba mu Ubangiji? Ya ku masu sai da ƙwaya a cikin kasuwanni, waɗanda suke haukatar da hankulan mutane, Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai tambaye ku. Kuma muna tabbatar muku da cewa duk abin da kuka samu na riba, billahi allazi za ku mutu ku bar shi, wannan farin kyallen shi kadai za ka sauka da shi a wajen Allah. Kuma ka tanadi amsoshin da za ka ba mu Allah wadda ka haukatar da wasu 'ya'yan mutane saboda neman kuɗi. Ina hukumar da suke kula da ƙwaya da shaye-shaye, waɗanda suke karɓan kuɗi suna barin masu sai da waɗannan abubuwa? Ku sani za ku mutu, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tambaye ku. Amana ce gwamnati ta saka ku, ana kuma biyan ku albashi. Wallahi tallahi, duk wanda kuka bari ya haukatar da mutane, ya haukatar da al'umma, ya haukatar da matasa, kuka karɓi kuɗi kuka bar shi ya sayar, billahi allazi za ku tsaya a gaban Allah kuma za ku bayani a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala ranar tashin alkiyama. Ya ku masu anguwanni waɗanda kuka bari ana lalata 'ya'yan mutane, ana kafa gidan fina-finai, ana kira gidan shaye-shaye, kuna kallo ana luwaɗi, an zo kun ƙi yin magana saboda kamisho da kuke karɓa. Billahi lazi Allah sai ya tambaye ku. Dukkan wani wanda Allah ya bashi matsayi, kafa ce wadda Allah ya ajiye shi don ya toshe fasadi, ya toshe barna. Ina gwamnati da tana ji ana zunubi, tana kallo ana shashanci, tana kallo ana yin abin da bai dace ba? Allah ya ajiye ka a wannan gurin domin ka toshe fasadinsa ne. Allah ya ce ni ne na ajiye ku khalifofi a bayan ƙasa. Ina 'yan majalisa da ba za su yi dokar da ya kamata a hana fasadi ba? Ina 'yan sandan da aka sa su don su tsare hankulan mutane da dukiya? Ina sojojin da aka sa su su tsare hankulan mutane da dukiya? Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambayi kowa akan aikin da Allah ya dora masa. Ubangiji ya ce ku ne khalifofi na a bayan ƙasa, na hana barna, kada ku bata mun ƙasa bayan na gyara ta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da fasadi ake bata ƙasa, da kafa shari'ar Allah, da kyautata aiki, da bin Allah Tabaraka wa ta'ala, da su ne ake kyautattuwar ayyuka a bayan ƙasa. Da yawa daga cikinmu suna da gaba da juna. Hatta a yau ɗin nan akwai waɗanda ba sa magana da juna. Ina za ka je? Ya ku bayin Allah, har yaushe, har yaushe ne, har yaushe? Ina duniyar da za ka tsaya baka magana da wani? Da yawa daga cikinmu hikidu da gaba da ƙiyayya sun tabbata, da yanke zumunci, da tumasanci, da ayyukan banza. Duk waɗannan abubuwa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hana su. Shin wai lokaci bai yi ba ne da zukatanmu za su buɗe, su yi afuwa, su yi gafara, su yi yafiya? Yanzu a lokacin nan bai dace ka yi yafiya ba ga duk wanda ya maka wani abu, saboda ka samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Ya ku bayin Allah, ku gyara abin da ya ɓaci, ku yi sadaka, ku kusanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ku sa wannan dama da kuka samu ta zamanto masu yaɗa aminci a bayan ƙasa, masu taimakon al'umma. Ko Allah Tabaraka wa ta'ala zai ji tausayin mu ya shigar da mu aljanna. Ya ku mata, duk abin da aka faɗa wa mazaje wajibi ne akan ku ku yi shi. Ba wata mata da Allah ya sauƙaƙa mata bin Allah, kuma ba wata mata da Allah ya sauƙaƙa mata ta yi saɓo. Babu wata mata da aka sauƙaƙa mata ta zamanto kangararriya. Wajibi ne duk abin da aka gaya wa maza wajibi ne ku yi shi.
Saboda manzo Allah ya ce ku dama 'yan uwan maza ne. Don haka ku gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da zuciyarku da harshenku. Ku gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa amincin da ya baku da lafiya. Ku hana munanan ayyuka a cikin gidajenku, ku ba ma 'ya'yanku tarbiyya, ko a asibitoci kuka samu kanku, ko a makaranti, mace ta hana mummunan aiki, ta yi kyakkyawan aiki, ta siffantu da siffa ta gari. Ya ke wannan mata, Allah ya wajabta ki ƙarfafa, ki ƙarfafi mijinki wajen bin Allah, ki ƙarfafi 'ya'yanki wajen bin Allah, ki yi musu tarbiyya ta inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce ku. Ku yi ƙoƙari wajen tsarkake ɗakunanku, ku tsarkake ɗakunanku, ku tsarkake zukatanku, ku tsarkake jikinku, ku tsarkake gidajenku, ku tsarkake dukiyoyin mazajenku, ku tsarkake kawunanku daga dukkan abin da zai kai ku fasadi, da kiɗe-kiɗe, da wasanni, da kiɗa, da rawa, da shagaltuwa, da wasu abubuwa. Ki zamanto mai yawanta tsare dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wata musifa a duniya kamar musifar rasa addini. Idan ka rasa addini, babu wata musifar da ta kai wannan. Duk duniya ba musifar da ta kai wannan, a ce baka da addini ko kana wasa da addininka. Ki ƙarfafa ma kanki, ki raba 'ya'yanki da wasu fotuna da waɗanda ba su dace ba, da sakanya abubuwan da ba su dace ba. Rana ce ta murna, ku faranta ma Allah, ku faranta wa mala'iku, ku faranta ma bayin Allah salihai. Kada ku ɓata aikinku da sabo. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ku saurari abubuwan da malamai suke faɗi, ku tabbatar da aƙidar ku ta bin Allah, ku tsare kawunan ku da bin Allah Tabaraka wa ta'ala da zikirorin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta muku, domin ya kasance tsaro a gare ku daga dukkan wata shubha. Mata, ku kiyayi waɗanda suke nuna muku kuna da ‘yanci ku saba ma Allah, ba daidai ba ne. Ku kiyayi waɗannan al'amura. Ya ku al'umma, musulunci saƙo ne na alheri, saƙo ne na alheri, da wannan za mu cika. Musulunci saƙo ne na alheri wanda Allah ya turo shi duniya. Rahama ce ga ɗan adam, rahama ce ga dabbobi, rahama ce ga kowa. Musulunci, al-islamu rahmatun walau alal hayawan, ko akan dabbobi musulunci rahama ne. Ya ku bayin Allah, ku siffantu da koyarwar da addini ya yi muku, kuma musulunci ya yi kira zuwa ga jin tausayi. Ya kamata ga hukuma ta tausaya ma al'umma da irin halin da ake ciki. Ya kamata masu hali su ji tausayin waɗanda suke ba su da shi. A rangwanta ma wannan al'umma, a ji tausayinta. Ku yi wa manzo Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana, ka gafarta wa muminai maza da mata, ka gafarta wa musulmai mazansu da matansu, rayayyunsu da matattunsu. Ya Allah, ka ba mu rayukanmu jin tsoronka. Allah, ka tsarkake mana rayukanmu ya Allah, domin kai ne mafificin mai tsarkakewa, kuma kai ne majibincin rayukanmu ya Allah, kuma kai ne ubangijin rayukanmu. Ya Allah, ka karɓi tubanmu. Allah, ka wanke mana kurakuranmu. Allah, ka amsa addu'o'inmu. Allah, ka tabbatar da hujjojinmu. Ya Allah, ka tsare harshenmu daga faɗin ƙarya. Allah, ka tsarkake zukatanmu daga munafurci. Ya Allah, ka suturta tsiraicinmu. Allah, ka amintar da mu daga tsoron da muke ji. Ya Allah, ka sanya wannan gari ya zamanto amintacce, mayalwaci da sauran garurukan musulmai. Ya Allah, ka karɓi shahidan musulmai da kuma shahidan waɗanda suke shahidanmu. Ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya. Allah, ka ba mu abu mai kyau a lahira. Allah, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka saukar da aminci a jihar Gombe. Allah, ka ba ta aminci da tsaro. Allah, ka yi albarka a wannan gari. Allah Ubangiji, ka yi mana albarka cikin dukiyoyinmu, ka yi mana albarka cikin iliminmu, ka yi albarka cikin matanmu. Allah, ka yi mana albarka cikin rayuwarmu. Ya Allah, ka saukar da aminci a bisa ƙasar nan. Allah, ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasar, ya Ubangijin talikai. Allah, ka shiryar da matasan musulmai da musulunci. Allah, ka shiryar da matasan musulunci da musulmai. Allah, ka shiryar da matasan musulunci da musulmai. Allah, ka karɓi wannan addu'a. Allah, ka yi riko da kwakwalenmu zuwa ga abin da zai zame mana alheri duniya da lahira. Allah, ka ji tausayin mu, kai mana rahama. Allah, ka ji kan iyayenmu. Allah, ka ji kan iyayenmu maza, ka ji kan iyayenmu mata. Allah, ka ji kan malamanmu. Ya Ubangijin talikai, Allah, ka warkar da marasa lafiyarmu. Allah, waɗanda suka rasa ka ba su. Allah, waɗanda suke cikin tsanani ka sauƙaƙa musu, ya Allah. Ya Allah, ka ji tausayin mamatanmu, domin kai ne mai rahama mai jin ƙai. Allah, ka ji tausayin matanmu, kai musu rahama, ya Allah. Ubangiji, Ya Allah, ka amsa mana wannan addu'a, domin kai ne Ubangijin talikai. Ya ku jama'a, na Allah a tafi a hankali, kada a yi gudu saboda murna, a tafi a hankali. Manzon Allah yana tafiya a ranar da ya taso daga Arfa zuwa Muzdalifa, yakan riƙe raƙumarsa in ya ga yawan jama'a. Don haka a yi tafiya a hankali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.